بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa na a cikin littafi na Alfaqihu wal Mutafaqqih, wallafan babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Sheikh Khatib Al-Baghdadi, wanda cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala mun tsaya ne a babi na babin da ke magana akan babu ausafi wujuhi sunani wa na'utuha, babi da ke magana akan babin da ke bayani akan siffofi na sunna da kuma yadda amfani da shi yake, yadda ya tabbata a sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So insha Allah ta'ala satin da ya gabata muna bayani ne akan in yi bayani dangane da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke yin bayani wanda bayanin zai buƙaci fassara, kuma nan muka tsaya. Za mu je kan bayanin da malam ya yi da yake cewa hadithun akhar, hadisi na gaba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan wasu abubuwa wanda wayannan abubuwa ta yiwuwa ba za ka iya fahimtar su ba sai an yi ishara da bayanai masu tsayi a kansu dangane da ma'ana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Wasu kuma yakan ba da labari ne suna da alaka da gaibiyat, abun bai faru ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayani akan cewa abun zai iya faruwa. To wannan shine matsaya wanda insha Allah ta'ala za mu yi bayani a kansa a yau. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Malam yake cewa an ba'ana alqadi Abu Umar Alqasim bin Ja'far al-Hashimi, an ba'ana Muhammad bin Ahmad al-Lu'lu'i, an ba'ana Abu Dawud, an ba'ana Abu Dawud Yace anba'ana Abu Dawud, anba'ana Yahya bin Usman bin Sa'id al-Himsi, anba'ana Abu al-Mughira قال حدثني عبد الله بن سالم حدثني الآلاء بن عتبة عن أمير بن هاني العنسي قال سميت عبد الله بن عمر يقول، ya ce na ji Abdullahi bin Umar yana cewa kunna qu'udan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ce mun kasance muna zaune a wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wata rana, fa zakara fitan, sai manzon Allah ya ambaci irin fitina da jarrabawa da al'umman musulmi da su samu kansu a bayansa. Hatta zakara fitnatal ahlas, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi fitinan al-ahlas. Wata fitina ce wacce manzon Allah ya ishara akan ta wata za mu karanta. To menene fitnatul ahlas? Babu yadda za a yi ka gane me ake nufi da fitnatul ahlas sai ka ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita kalmar al-ahlas menene ma'ananta? Al-ahlas shine kaman riga da ake sa wa raƙumi kafin a ɗaura masa kaya na laftu a kansa ko yake ƙasan siddinsa. Wannan shi ake kiransa da suna ahlas, wanda yadi ne da yake manne da jikin raƙumi ɗin. Sai manzo Allah ya siffanta fitinan da wannan. To mai manzo Allah yake nufi da wannan? Yayi bayani da kansa. So abin da yake nufi shine fitina ce da za ta zo ta lulluɓe al'umman musulmi. Mayar mana da shi abin nan malam ko. Fitina ce da za ta zo ta lulluɓe al'umman musulmi, ta mamaye su, wanda za a wayi gari mutane da yawa sun afka cikin wannan fitina din. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan wannan fitina ta al-ahlas, ya ce harabun wa harbun, harabun wa harabun, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan fitinan. To me yake nufi da suna harabun wa harabun? Ha'un babba da kuma ha'un ƙarami. Kaga wannan abu ne wanda yake bukatan bayani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akai. To shine sai malamai suke cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama harabun, ya ce ai fitnatul ahlas harabun ce, ay yafirru ba'daha min ba'din lima bainahum min al-adawati wal muharaba. Ce abin da ake nufi da suna harabun, zaka samu daga cikin mutane saboda fitinan da bala'in da ke cikin wannan fitinan da za ta tashi, sashinsu suna gujewa sashi saboda adawa da ƙiyayyar juna da za a samu a tsakani. Amma kalma ta harabun ya ce a ƙarshe wato ainihin mutum zai gudu ya bar dukiyarsa da iyalansa saboda fitinan nan da zai samu kansa a ciki, shine ma'anar harabun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan wannan, ya ce summa fitnatu sarra, sa'an nan bayan haka ya faru fitina ta as-sarra za ta zo ta ita kuma. Mecece fitinan as-sarra? Shine fitnatun na'ama, fitina ce ta ni'ima wanda Allah madaukakin sarki zai jarabci mutane da ita, minal bala'i, na bala'i, walwaba'i, da kuma abin da ya shafi wato ainihin annoba, Allah Maɗaukakin sarki zai turo ta. Wannan abun zai faru. Idan wannan abun ya zo, fitnatu sarra ita ma za ta zo ta.
Idan fitnatu sarra ta zo, sai manzo Allah ya ce dakhanuha, ya ce wannan fitinan ta as-sarra idan ta bayyana da ta zo ne tamkar hayaki wanda zai mamaye kowa, babu wanda zai shafa ce sai ya afka cikinta. Sai ce haka dai faru ne min tahti qadamai rajulin, ƙarƙashin jagorancin wani mutumi, min ahali, wanda yake raye shi na daga cikin iyalan gidana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fitina ce da Allah Maɗaukakin sarki zai jarabci al'umman musulmi da ita, kuma wanda zai zo ya yaɗa wannan fitinan jama'a su bi shi, zai zo yana rai cewa shi iyalin gidana ne, shi dangina ne, shi jikana ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mu yi hattara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda yi wasiya akan cewa ka je ka bi wani jikansa cikin rashin tunani da rashin sanin ya kamata, babu wannan. Shi yasa duk ƙarya da Shehu Tijjani yake akan maganar shi jikan annabi ne, muka ce babu inda aka ce a bi shi, ba wahayi a kansa, ƙarya ce kawai, 419 ne. Yace yaz'umu annahu minni, wannan mutumin zai zo yana raye cewa shi daga gare ni yake, tsatsona ne, jini na ne, walaysa minni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma alhalin bayi tare da ni. Abin nufi ba ana bin wane ne ba ne ba, ba ana bin jinin manzon Allah ba ne da makauniyar biyayya. Ana bin jinin manzon Allah ne idan ya bi manzon Allah. Saboda manzon Allah ya riga gaba ba mu formula da kaulinsa da yake faɗa, ya Fatima binti Muhammadin, salini ma shi'ti min mali fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Da ya ce ya ke Fatima, ki tambayi abin da kike so a cikin dukiya na in baki, saboda bana iya wadatar da ke da komi idan kiyama ta tsaya a yau, sai aikin ki zai fitar da ki. Idan manzo Allah ne faɗa wa yarsa Fatima da ya ce Fatima hiya bidatun minni, to kaifa, to ni fa a yau, kaga ya kamata kowa ya shafa kansa ruwan sanyi kenan. Saboda haka faɗi na cewa alaƙar ka da manzon Allah zai amfane ka idan ka yi aiki ne. Idan da alaƙar ka da manzon Allah bayan kafirci zai amfane ka, da Abu Talib da yana ina? Da yana aljanna. Abu Lahabi da duk barnan da ya da aljanna zai tafi. Saboda haka sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce walaysa minni, bai tare da ni. Ku ji suwaye waɗanda suke tare da manzon Allah. Sai ce wa innama awliya'i almuttaqun. Manzo Allah ya ce iyaka majibantan lamari na masu sona su ne almuttaquna, masu tsoron Allah. Yace ana haka summa yastalihu nas, mutane za su zo su sai su je su tattaru akan wani mutum, ala rajulin, akan wani mutumi, kawarikin ala dil'in, wannan mutumin bai cancanci mulki ba, bayi da ilimi, jahili ne, sai mutane su je su taru a kansa, su yi masa mubaya'a, shi zai musu jagoranci, hidiman addinin su su tambaye shi, jagorancin su su tambaye shi, alalin bai cancanci a masa hakan ba. Kaga wata fitinan kenan. Yace idan haka ya faru, bayan wannan ya faru, summa fitnatu duhaima, sai fitnatu duhaima ita ma ta zahara. Wani abin da zai faru a ƙarshen duniya. Yace summa fitnatu duhaima, sai fitnatu duhaima ta zo ta bayyana. Fitnatu duhaima, ai manzo Allah sallallahu alaihi na nufin ad-duhaima, yana nufin cewa summa fitnatul azma, sannan wata babban fitinan da ta sake bayyana. La tada ahadan min hazihi al-umma illa latamathu latmatan. Wannan fitina idan ta zahara ba za ta bar wani mutum a cikin wannan al'umma maface sai ta dake shi duka wanda yake mai girma. Fa idza qila, idan aka ce in qabadat, fitinan ai ta dan dakata yanzu, ta dan tsaya ta sarara na dan wani lokaci, ta madat, sai ta sake dawowa ta sake mai mutane jarrabawa iri-iri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce la tazhabu duniya, duniya ba za ta kare ba, hatta yamurra ar-rajulu ala al-qabri, har sai mutum ya zo kan kabari, fa yatamarraga alaihi, wa fi riwayatin fa yatamazzaga alaihi, Zai zo kan kabari yana birgima a kai, wa yaqulu, yana cewa ya laitani, kai cona, kuntu makana sahibi hadha alqabar, dama ni ne a cikin wannan kabari mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laysa bihi din, a lokacin babu addini, illa bala, sai dai bala'i iri iri, daga wannan sai wancan, daga wancan sai wannan. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka sai ya ce yusbihu ar-rajulu mu'minan, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan. Wannan bidan za ta bayyana ita, mutum zai wayi gari a cikin ta yana mumini, wa yumsi kafiran, amma kafin ya mace ya zama arni, saboda irin bala'in da da a wayi gari a ciki. To wannan shine abin da mutane za su zo suna ambatawa da bakin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha, amma yazillu biha fi nari jahannam ab'ad ma bainal mashriqi wal maghrib. Mutum zai zo yana yin magana wanda yake ɗauka ba bakin komi ba, maganan ba komi ba ne ba, amma sai ta nitsa shi a wutan jahannama wanda faɗin ta yafi faɗin gabar da yamma. To saboda haka dole kai hattara wajen batunka. To kuma kusan ai yanzu kusan a lokacin muke tunda mutum zai tashi ma rantsuwa ne ya ce dan Allah dan annabi, kaga shirka ne. Yawa mutum zai tashi yin magana yana cewa annabin da aka yi ka domin shi, annabin da aka yi duniya da lahira domin shi, annabin da aka yi ka domin shi, wallahi shirka ne wannan. Shin Allah Maɗaukakin sarki ya yi duniya da lahira dan annabi ne? A'a. Shin Allah Maɗaukakin sarki ya yi ka domin annabawa ne? A'a. Allah ya riga ya ba da amsa a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su sanni. Wallahi Allah bai wani dan adam saboda wani annabi ba, ko ɗaya. Allah ya yi mu ne domin mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Wannan kalma kalma ce ta shirka. Shine yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira. Da safe ka tashi kana mumini, wannan kalma da ka faɗa kafin yammaci ka zama arni, ka zama arni, ka zama arni. Saboda haka dole mu yi hattara akan abubuwan da bakinmu yake faɗa mana. Saboda haka ba a yi ka saboda annabi ba, kai, ba a yi ka saboda annabi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ka ne dan ka bauta masa. Yawa, shi yasa Allah da ya gama kawo annabawa, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala nafsihi narfa'u darajatin man nasha. Allah ya jero su gaba ɗaya, Ibrahim, Ilyas, Yunus, Ishaq da sauransu. Sai Allah ya ce walau ashraku, Allah ya ce dukkaninsu da su yi shirka, la habita anhum ma kanu yasna'un. Allah ya ce wallahi da na bata duk abin da suka aikata. Kuma sai ka zo ka ce an yi annabin domin ka, an yi ka domin annabi ne? Wa ya gaya ma? Wallahi Allah madaukakin sarki bai halice ka saboda annabi ba. Allah ya halice ka ne dan ka bauta masa. Allah ya halice ka ne dan ka bauta masa. To amma jahilci ya addabi mutane. An koma wai ana ɗaukan addini a hannun 'yan dirama. Ɗan dirama zai fito ya kafa kyamara, furodusa, darakta ya sa a rubuta, ba arabi ba boko, wani ma wasu ma a cikinsu 'yan daudu ne. Shikenan kawai sai a fim ɗinsa ya fito ya ce maka annabin da aka yi ka domin sa, annabin da aka yi ka domin shi, annabin da aka tsaye da duniya domin sa, annabin da iska yake girgizawa domin shi, annabin da duniya ta tsaya domin shi, annabin da ake saukar da ruwa domin shi, annabin da kuke shan iska domin shi, annabin da tsirrai suke fita domin shi. Kai kuma da yake daƙiƙi ne kai, sai ka je ka ɗauka ɗan dirama shi dai gaya ma addini. To wallahi tallahi Allah bai saukar da ruwa saboda annabi ba. Allah bai yi ka saboda annabi ba. Allah bai saukar da, Allah maɗaukakin sarki bai tsayar da ƙasa saboda annabi ba. Allah maɗaukakin sarki bai saukar da iska saboda annabi ba. Allah bai saukar da ruwa saboda annabi ba. Wallahi Allah ya saukar da wayannan abubuwan ne domin kusan shi, kusan girmansa. Allah bai yi duniya saboda annabi ba. Ba wai dan darajar annabin bai kai ba, dukkanin annabawa ma gaba ɗayansu.
A'a, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ya yi duniya ne sama da ƙasa, ya yi ta ne domin ku gane na da girma. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya yi duniya da lahira ne domin ku san girmansa, ku gane na da girma, ku gane ba sa'anku ba ne, ku gane na da matsayi. Amma lokacin da kuka koma kuna ɗaukan ilimi, kuka koma kuna ɗaukan addininku a hannun 'yan dirama, to sunanku lalatattu, sunanku batattu, mutanen banza, marasa tarbiyya. 'Yan dirama su da su gaya muku addini? Mutanen banza, mata masu zaman kansu, mata tsirara, mata masu suwa ciko a gaba, ciko a baya, su ne za su gaya muku addini? Mace mai bilicin, Allah ya tsine mata. Mace ta sa faccen yatsa, ta sa ƙarin gashin ido, ita za ta gaya maka addini? Ita za ta koya wa iyalinka addini? Ita za ta koya ma abin nan addini? Marasa tarbiyya, yan fina-finai, a wajen su da ku ɗauki addini, to wallahi kun lalace, kun lalace. To shine isharar da annabin ku yake muku, shine isharar da annabin ku yake muku. Saboda haka wannan al'umma abin tausayi ne malam, abin tausayi ne. Al'umman da zaka gaya mata gaskiya ta fassara magananka ta juya shi, to kaga al'umma abin tausayi ce. Saboda haka Allah madaukakin sarki bai yi ka, bai halicce ka saboda annabi ba. Allah bai halicce ka ya saukar da iska saboda wani annabi ba. Allah bai saukar da ruwa saboda annabi ba. Wallahi duk waɗannan maganganun shirka ne, duk shirka ne. Kuma wallahi duk wanda ya mutu yana yin su, wallahi bai tuba, ya mutu kafiri, saboda ka ɗauki annabi ka mai da shi Allah. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Allah ka tsare mana imaninmu. Malam ya ce mutum da ya ci gaba da tafiya, Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah kai yake faɗa ce wannan abun idan fitinan nan ta bayyana, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira. Mutum zai wayi gari yana musulmi, amma da yammaci ya zama arni. Mutum ka zo kana gaya masa sai ce muku wai makiyan annabi, wai ku makiyan annabi ne. Kuma fa duk duniya babu makiyin annabi nan ba dai irinsa. Saboda yan dariƙa sun samu rubabbun malamai suna tsoron su. Yawa, karka ce ba a yi duniya da lahira dan annabi ba su maka sharri, to mu ku je ku yi. An faɗa ba a yi duniya da lahira dan manzon Allah ba, saboda manzon Allah bai faɗa ba, kuma babu aya akan haka, ba hadisi akan haka. Ka je ka yi sharrin, ka kai ƙara, ka je ka kai ƙara, ka je ka kai ƙara. Shine wallahi tallahi ba a yi duniya da lahira dan manzon Allah ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki bai faɗi haka ba. Manzon Allah bai taɓa faɗan wannan maganan ba. Masharranta makiya manzon Allah, wannan kenan. Kuma ka gane ba a halicce ka saboda manzon Allah ba, saboda manzon Allah ka halicce ka ba. Allah ya halicce ka ne don ka bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Addinin ku ba zai zauna lafiya ba sai kun yage shi a hannun marasa tarbiyya, yan fina-finan Hausa. Addinin ku ba zai zauna lafiya ba sai kun daina karɓan addinin a bakin mawaka. Yawa, kafin tukunna ku zauna lafiya. Yawa, saboda haka mu baka isa ka ce wai dan saboda muna tsoron kai ka kai kara ko zaka ce da ka kashe mu, wai ba za mu gaya maka ba. Ah, haba mala, haba kai kuwa, ka jima baka yi kisa ba, ka jima baka yi ba. Yawa, saboda haka addinin Annabi Muhammad sai mun faɗe shi yadda yake, yadda annabi ya zo ya karantar da mutane, ya ɗaura su a kai, ya hana su su bauta masa, ya ilmantar da mutane bautan Allah shine kan gaba, ya gwada musu girman Allah. Allah na gaba da komi, Allah na gaba da kowa. Wallahi sai mun gaya maka, ba ƙara ba. Idan daka duk abin da zaka yi ka je kai. Yawa, wanda ma bai ɗauki ƙara ya je kai ba a cikin ku, Allah ya tsine masa albarka. Ku je ku kai ƙara. Yawa, shine wannan kenan.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fitinan da ta zo ta, kuna gaya wa mutane Allah, su wayi gari suna safiya suna muminai, ba za su tsaya su saurari abin da kuke gaya musu ba. A'a, sun gwammaci yammaci yayi suna arna. Yawa, suna rantsuwa dan Allah dan Annabi, sun koma arna. Wani yafi musu? Shine Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce hatta yasiran nasu ila fustataini. Manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, yake cewa har mutane da su zo su zamto akan tawagan jama'a guda biyu. Fustun fustu imanin la nifaqa fihi. Za su kasance akan tawaga na farko, tawaga ne na imani da kuduri a cikin zuciya wanda ba munafurci a ciki. Wallahi idan ka wayi gari imanin ka imanin munafurci kake yi, in ka ga mutane kalan abin da zaka faɗa daban, in ka rabu da su abin da zaka faɗa daban, to wala baka cancanci ka zamo malami ba. Kai munafiki ne, kai munafiki ne. Shine yau ka duba irin addinin da malamai suke yi. Ku zauna da 'yan ɗariƙa, wai ku ce musu wai su ma ahlus sunna ne, ku koma gefe kuma ku je kuna yin wa'azi. In ka san su ahlus sunna ne, me yasa kake wa'azi a kansu? Wai me yasa? Abun kunya, abun kunya. Wai mutum yazo yana magana wai Rabidatul Alamil Islami ai tana hada al'umman musulmi da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da wane ne na faɗin duniya, ana zuwa a zo a zauna akan lamarin musulunci. Allah ya sawake. Rabidatul Alamil Islami fa ita aikinta tana gudanar da al'amura ne akan al'amuran musulmi na harkan da ya shafi siyasa da harkan da ya shafi al'amuran addini, wanda kowane mutumin da ya amsa sunansa musulmi ne ko yana da mummunar aƙida yana nan a ciki. Amma Rabidatul Alamil Islami ba a sake mata al'amuran al'umman musulmin duniya wajen hukunci da fidda matsaya a kansa. Fatawar duniya wata lajina ce take bayarwa? Lajinatu da'ima. Idan lajinatu da'ima ta yadda 'yan ɗariƙa ahalus sunna ne, me yasa bata gayyace su su zo su zauna a cikin lajinan ba, ana ba da fatawan tare da su, fatawan addinin musulunci? Yasa idan malami ya riga ya samu matsala, malam, sai dai Allah ya sauke kawai. Allah, sai dai Allah ya sauke, sai Allah ya sauke. Yawa, saboda haka 'yan ɗariƙa ba ahalus sunna bane, 'yan ɗariƙa ba ahalus sunna bane, period. Karka wahalar da kanka. Wannan shine, ba abin da ya haɗa ɗan ɗariƙa da ahlus sunna. Idan kai magana akan ahlus sunna bi siffa amma, kana magana ne akan shekara 1200 da wani abu a baya. In ba ku manta ba, na taɓa yin wannan maganan anan a cikin watan Ramadana ne ma nake jin nake magana. Lokacin da aqidan mu'taziliyanci, jahamiyya, qadariyya suka bayyana, malaman ahlus sunna suka sa wani ɗan ba na dukkanin wani mai aƙida wanda baya zagin khulafa'ur rashidin, to suna jingina shi sai su ce masa ahlus sunna bi siffa amma. Shekara 1200 malam da wani abu fa wannan kadiyar da take shekara 1200, ka ɗauko ta ka dawo mana da ita yanzu, ka sa ta a cikin al'umman musulmi, kana so su fahimta don son zuciya, kuma sannan kana so a yadda da wannan. Amma kadiyar da ta faru shekara 1440 lokacin manzon Allah na raye, na hadisin iyayensa, shi kuma ka fito ka tunkuɗe. Ka san wannan tilka izan kismatun diza, mummunan rabo ce ta zalunci, mummunan rabo ce ta zalunci. Daga shekara 1200 bayyanan jahamiyanci, bayyanan ƙadariyanci, dukkanin aƙidan da ta bayyana a lokacin, idan ba ta zagin abu, in aƙidan ba sa zagin Abubakar, ba sa cikin Rafida, ba sa zagin Umar, ba sa zagin Ali, ba sa zagin Umar, ba sa zagin Usman, to ana ce musu ahlus sunna.
Amma za a jingina su zuwa ga matsalolinsu, Asha'ira ne su, Jahamiya ce su, wanda mun karanta su suna nan bila adadin. Suna nan bila adadin. Sama da guda 50. Wannan aƙidun suna nan. To sai a ce musu mene? Ahlus sunna bi siffa amma. Amma daga lokacin da ya zamana tafiya ta tafi, Ahlus sunna suka sa ɗan ba, Ahmad bin Hanbal ya bayyana da gwagwarmayan da ya yi, Ahlus sunna ba sa kiran duk wani wanda yake cikin wata aƙida ta daban su ce masa Ahlus sunna. A'a, ba sa cewa Asha'ira Ahlus sunna ne. A'a, ba sa faɗan haka. Tun daga lokacin da yaƙin da aka yi lokacin Ma'amun, daga Ma'amun aka saka ɗan ba, shikenan. Ahlus sunna shine man tamassaka bi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wattaba'a biha tilwan bi tilwin zira'an bi zira'in bila ziyadatin wala nuqsan. Duk wanda ya bi tafarkin manzon Allah bisa tsari, ba ragi ba ƙari ba bid'a, to wannan shine Ahlus sunna. Shi yasa idan ka ɗauki maganganun magabata irin su Imam Ibn Taymiyyah, ba za ka ga wannan bayanin yana siffanta sufai da suna Ahlus sunna ba ne ba. Sai dai bayanin da ke cikin Minhajus Sunna ishara yake yi nan ma akan mene yan bid'an da suke baya, labari yake bayarwa. Idan su Ahlus sunna ne, me yasa yaki da su? Ka kawo malami ɗaya tak cikin malaman sufaye wanda Ibn Taymiyyah yayi rigima da su, yayi hayagaga da su, wanda ya zo yake ce musu Ahlus sunna ne. Da Imam Ibn al-Juzi a cikin littafin sa na Talbis Iblis da yayi ɗaiɗai wa sufaye, idan Ahlus sunna ne su, dan me yasa zai musu haka? Wai me yasa? Wai me yasa? Saboda haka abun nan sufaye ba su da alaka da sunna, amma ana samun ɗaiɗaiku a cikinsu waɗanda ba gulatu sufiya ba ce, ba gulatu sufiya ba ne. Imamul Barbahari a cikin littafinsa na As-Sunna ya yi ishara akan cewa ya ce kada ka rukudu da waɗanda addininsu a shauƙ wal mahabba ne, soyayya ne da shauƙi da kaɗe-kaɗe. Ya ce aka ce su ne suwaye? Malamai suka ce humu sufiya, su ne sufiya, sufaye ne, sufaye ne. Idan su Ahlus sunna ne, ya za a yi Imamul Barbahari ya ce kar a je a mene a yi addini tare da su, kar a rudu da su, kar a bi su, tunda su Ahlus sunna ne. Wallahi malamai ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina raba kan mutane, ku daina yawo da hankalin mutane, ku daina yawo da hankalin mutane. Wannan magana me amfaninta? Me amfanin wannan magana? Cewa su sufaye Ahlus sunna ne, me amfaninta? Me amfaninta? Lokacin kawo ta ne yanzu? Lokacin kawo ta ne? Kuma idan tana da amfani a fahimtar ka, ya kamata yanzu da aka karanta abun a yi amfani da shi, a yi imani da shi, ko? Haka ne? To me dalilin da ya saka tun da su yanzu ‘yan ɗariƙa fa murna suke, ai su ma suna cikin ahalus sunna, sun samu ai ga wani malamin ahalus sunna ma ya sanya su a cikin ahalus sunna, wa shaida shahidun min ahliha. Okay, to alhamdulillah, Allah ya kama ku. Shi wannan malamin shine fa wanda ya fito ya fara yin rubutu akan cewa iyayen manzon Allah ga matsayinsu, kuka zage shi, kuka ci mutuncinsa, kuka kafarta shi. Ƙungiyar ma ta sa ya janye akan maganar da yake da shi da fahimtar da yake da ita, kar ya ƙara kawo wannan magana. Kuka ce kafiri ne, kuka ce wani ne, kuka masa izgili, kuka zage shi, kuka zagi tumbinsa, ba abin da ba sun masa ba. Me yasa wancan maganan a littafi ne ya karanta? Hadisi ne a cikin gina a Sahih Muslim ya karanta, amma kun zage shi, kun ci mutuncinsa, kun ki yarda da shi. Haka ne? Wannan abin da ya faɗa akan ku sufaye, shi ma a littafi yake, a Minhajus Sunan Nabawiyya nawa na Ibnu Taymiyya ya kawo magana. Yanzu kun yarda da maganan da ya faɗa a cikin ina? A cikin Minhajus Sunna na Ibnu Taymiyya akan ku Ahlus sunna ne ko? Kun yarda da magana, amma me yasa kuka kiyarda da maganan da ya faɗa na hadisi ne na annabi a cikin littafi a Sahih Muslim? Wai da Minhajus Sunan Nabawiyya Da Sahihu Muslim, wani littafi wanne yake kan gaba a cikin su? Sahihu Muslim. To amma me yasa kuka ki yadda da Sahihu Muslim abin da ya kawo, kuka kama mene? Maganar Ibn Taymiyya, wanda dukkaninsu Professor Jalo Jalingo shi ya faɗi maganar duka, shi ya faɗa. Saboda zalunci ko 'yan ɗariƙa, saboda kin Allah ko saboda ƙiyayyanku da manzon Allah, saboda ba kwa imani da abin da manzon Allah ya faɗa ko. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd? Ku yi imani da sashin littafi, ku kafirce wa sashi. Malami ɗaya ne fa duka ya faɗi wannan magana, amma sun yadda da ɗaya, sun ki yadda da ɗaya. To tilka idan qismatun diza, wannan rabo ne na zalunci. Ku azzalumai ne, ku azzalumai ne yan dariƙa, makiya manzon Allah, ku azzalumai ne ku. Yawa. Saboda haka yadda Professor Jalo Jalingo ya fito ya faɗi maganan nan, ya ce a babban zaure da ku iya shiga cikin ahlus sunna. Kun yadda da maganan, kuna ta murna ha akan Dr. Jalo Jalingo, Professor Jalo Jalingo ya fito da ku daga cikin biɗa, ya mai da ku cikin rigan gina, rigan sunna. To me yasa da ya faɗi maganan hadisin iyayen annabi da yake cikin Sahih Muslim ko ki yadda? Ashe dama amintacce ne a wajen ku, zai faɗi magana ku yadda. To me yasa kuka ki yadda da wancan? Wai me yasa? Zalunci ko kin gaskiya, kin gaskiya. To Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Su kuma malaman ahlus sunna su dinga nema abin da zai amfani mutane. Wannan maganan ba fagen wannan magana ba ne yanzu. Dan ka hada zama ta ikhwaniya, zama ta interfaith, ta hada ku tare da yan dariƙa, ku je ku nemi kuɗin ku. Amma kar ka dinga kama da rudani a cikin sunna. Yawa, kar ka dinga kama da rudani a cikin sunna, wannan ba daidai ba ne. Yawa, wannan ba daidai ba ne. Kar ka dinga kama da rudani a cikin sunna. Su kuma ɗaliban ku da suke bautan ku Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Wai ɗalibi ne zai buɗe baki ya ce magabata ma suna kuskure, amma ba zai taɓa yadda malamin sa yayi kuskure ba. Alal akalli ka yadda malamin ka yayi ba daidai ba, ko da ba za ka iya gyara masa ba, baka da ƙarfin zuciyar da ka iya gyara masa, ka yi shiru abinka. Abu ka bari a masa nasiha, kar ka je ka toshe hanyar nasihan da za ta kai masa, ka banka ma shi, ka buɗa masa kai. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya shiryar da mu. Yawa, saboda haka manzo Allah ya ce fustun ne imanin la nifaqa fi. Akwai kaso tawagan waɗanda sun yi imani babu munafurci. Wa fusatun nifaqin la imana fi, akwai kuma kason tawagan munafukai wanda babu imani a cikin zuciyarsu. Kusan yanzu abin da muke fama da shi kenan. Ko ka san da yawa daga cikin mutane wasu munafukai akan addini sun fi yawa yanzu? Yawa. Akwai mutanen da su suna yin addinin dan mutane ne. Yawa, in ya ga ya ji wuta to zai sake. Yawa, idan babu wuta kuma to ana tare. Yawa, to kaga ana cikin jarabawa kenan ƙwarai da gaske. Ana cikin jarabawa. Sai dai Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Sai ce fa idza kana zalikum, manzo Allah ce idan wannan abubuwan ya faru, fantaziru dajjal, ya ce to ku jira bayyanan dajjal. Dujjal zai bayyana. Fa asa yaminan wa asa shimala, zai je mahudar rana mafadanta, zai taka ko ina a cikin ƙasa, sai dai inda Allah madaukakin sarki kawai ya so. Makka da Madina ne kawai ba zai shiga ba. A duk lokacin da ya zo zai tarar da mala'iku a wajen da zariyar takwabi, sai ya juya. Bayyanan dajjal akwai fitina, akwai musiba a cikinta matuƙa sosai. Shi yasa manzo Allah ya ce idan mai mumini ya ji shi ta nan to ya gangara yayi wani yanki na daban. Ka ji na Afirka to kai Asiya, in ya zo Asiya ka gangara kai Europe, in ya zo Europe ka tafi Khalij, in ya zo Khalij ka dawo Afirka, haka kar ka bari ku haɗu. Saboda Allah ya ba shi dama domin ya jarabci mutane. Ba ruwa zai sa ruwa ya fita a lokacin, kuma idan ka bi shi wuta da ka je. Ba abinci ya ka bi shi ka samu abincin, ka bi shi kuma wuta da ka je. Kaga jarabawa ya zo. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Fantazir dajjal min yawmihi aw gadihi, ku jira wato ainihin dajjal a yau ko a gobe. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 4242. Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad Imam Ahmad hadisi na 1300, hadisi na 1000 Wato ainihin da 33, wanda shine bayanai wanda ya tabbata da malamai suka yi ishara akai. Saboda haka wajibi ne mu ji tsoron Allah a duk lokacin da aka yi mana nasiha, mu tuna da fitintunu na zamani da zai iya cin mana. Mu ji tsoron Allah mu karɓa, saboda wannan addinin addinin nasiha ne. Wannan shine. Ko a satin da ya gabata a ranar Asabar akwai bayani da nasiha da na yi malamai mata masu karantarwa, musamman akwai wata mata malama a garin nan wacce take yada sharri, wacce take yada sharri da sunan wa'azi. Na yi magana akan cewa wannan matan ta ji tsoron Allah, wa'azuzzukan da take yi wa'azuzzuka ne wanda suke yada barna kuma sun saba wa fiqhud da'awa, suna yada barna suke yi. Sai na ji wasu sun fito suna magana akan cewa wai hasada nake mata. Yi mata hasada for what reason? Yi mata hasada saboda me? In hasada nan ya nasa wanda zan yi hasada da shi sai mace? Me alaka na da ita? Idan su suna neman kuɗi da wa'azi, haka kuke zata kowa manufarsa kenan? Ai bagen hasada na shiga ne a lokacin da nema waje guda ya haɗa mu, kana samu fiye da yadda nake mene nake samu, sai hasada ya shiga. Me ma'anan hasada wanda malamai suka yi bayani shine tamanni zawalin ni'imati alal ghair, kayi fatan ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi ma waninka, wannan ni'iman ta gushe. Wa in lam yahsul lil hasid mislahu, ko da kuwa kai mai hasadan irin wannan abun ba za ka same shi ba. To wallahi Allah shine shaida, wannan matan tun shekaru 3 baya na taɓa shirya ɗalibai na tura akan su je su same ta, wadda suke da alaƙa da ita, su yi mata magana akan wa'azuzzukan da take yi. Wallahi barna take yaɗawa. Allah shine shaida. Shekara 3 baya zuwa 4 hakan bai yi ba, na zauna na rubuta takarda har 2 na bayan aka kai mata, kuma takardan ya kai mata akan ta gyara tsarin wa'azinta da take yi. Wallahi ɓata 'ya'yan mutane take yi, wannan ba wa'azi ba ne. Na ce mata har idan tana ganin tana da hujja ko wani magabaci ko wata magabaciya cikin mata wacce take irin wannan wa'azin, wa'azin da zaki ji labarin zina a wani gari, ki zo ki kafa kyamara a kunna miki, ki ba da labarin zinan yadda aka yi shi, kina ya mace. Waye taɓa yin wannan wa'azin? Ka duba ka ga kaf Qur'ani daga Bakara Hannasi, babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta zina yadda ake yin shi, turmi da taɓarya, ya ce wai yana wai Allah madaukakin sarki wai yana nisanta mutane da wannan. A'a, wallahi babu wannan. Daga Bakara Hannasi babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta masu liwadi yadda suke liwadi, babu shi, sai dai a faɗi kawai abin mene alfasha. Wannan shine karatun da muke so ku zo ku zaunar da ita, ko malaman da kuka daure mata gindi take irin wannan karatun. Daga Bakara Hannasi ƙalubale zuwa ga malaman da suke ganin abin da take daidai ne. Ku kawo ayan da Allah madaukakin sarki ya siffanta zina ga yanda ake yin sa turmi da taɓarya, kuma gashi Allah madaukakin sarki yake yin wa'azi akan sa saboda mutane kan su je su yi. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa baya siffanta barna a haka, baya siffanta barna a haka. Ki ji labarin wata yarinya ‘yan makaranta ne da su da ita da yayanta, yayanta tunna mata kwakule ya zo ya mata ciki, ki zo ki ɗauko ki kafa kujera ki sanar da mata, yaranmu suna zaune a makaranta ba su san kwakule ba, sun ji a bakinki, kin koya musu yanzu.
Matan da suke zaune a cikin gida ba su san hanyar da za su yi su koma suna bin bokaye ba. Ke ki zo ki zauna ki yada labarin wance ta je gidan bokawa ne, an hada da hailan wance, an samo gashin wance, an yi kaza, an hada. Babu wani wa'azi wanda ba ta isar da sako na barna. Shi yasa ni nace ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba, aiki take wa Yahudawa. Wallahi summa tallahi, wallahi ba ni da wani manufa a kanta da ya wuce ta gyara. Ko ba ita kadai ba, wallahi Allah shi ne shaida. Akwai ɗaya daga cikin mata a garin nan wanda take karanta littafi na Hausa a gidan rediyo. Na taɓa ƙalubalantanta a wani taro da na ganta. Na ce mata, ke ce wance mai karanta littafi? Ta ce eh. Na ce to ki ji tsoron Allah. Allah shi ne shaida. Taro ne aka ce na abin nan na ɗalibai, ta zo wajen taron, sun zo ɗauka. Na ganta ta ce ita ce take karanta littafi a gidan rediyon nan. Na ce to ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Alal aƙalli an shafe kusan shekara guda ba ku da aiki a gidan rediyo, kuna karanta littafi wa mata, sai littafin da duk kuka ɗauko akwai ishara a cikin gidan boka a ciki. An je an yi tsafi ma wance, wance an mata tsafi ta haukace, wance an raba ta da mijinta, wance an je gidan boka. Na ce wallahi ki ji tsoron Allah, wallahi tallahi Allah zai tambaye ki akan wannan. Matanmu suna zaune a cikin gida suna bin shirin da kuke yi a gidan rediyo, minti 15 za su zauna su saurara, amma ba ku da aiki sai dai ku ɗauko littafin da yake ishara akan koyar da zuwa gidan boka. Wallahi Allah zai tambaye ki akan wannan, kuma za ki je ki yi bayani. Ku ɗauko littafin da dai koyar da tarbiyyar mutane mana. Babu littafin tarihin Annabi Salihu ne? Babu na Annabi Yusuf? Babu na kaza? Ba za ki iya zama ki karanta shi da Hausa ba? Sai ku je ku nemo littafin da aka rubuta ana koya wa matanmu. Malamai suna ta faɗa akan abar gidajen bokaye, ko kuna mai da su ciki? To wannan nasihan na rubuta shi ma wannan malaman shekara 3 na tura mata. Na tura ɗalibai su je su same ta su mata magana wanda suke da alaka da ita. Bayan nan akwai malamanta a garin nan, wallahi sai da na tashi wata ɗaliba ta suna tare da ita, tana ji da ita, ita ce PN ta. Na tashe ta na ce mata ki je ki samu malama wance, an ce wance ɗalibanta ne, ki mata ta mata magana ta kira ta, saboda girman kanta ba zai iya bari a zaunar da ita mata nasiha ba, ba ta jin maganan kowa. Na ce ki je ki same ta, ki faɗa wa malamanta akan ta kira ta ta mata magana kan wannan wa'azi take ba wa'azi ba ne wannan. Wannan aiki ne wa Yahudawa, wannan aiki ne na gurɓata tarbiyyar mata, aiki ne na makarimul muru'a, yaɗa mummunan ɗabi'a a cikin mutane. Wallahi ba wa'azi ba ne wannan. Ƴaƴanmu ba su san sunan maɗigo ba, a bakinki suke ji. Kai an kai fa matakin ka san matan nan gayu, gaye na iya samun wa'azinta ya zauna ya ji, wai ya ce yayi releasing. Gaye fa bayan fa na a cikin nasiha da na mata, na tura mata nasiha a cikin rubutun da na mata ne mata ki dinga sa niqabi, amma ba ta sawa saboda girman kanta. Eh, mun ji sa niqabi ba wajibi ba ne, amma baya cikin ɗabi'u na musulunci na ƙwarai a matsayin ki na wacce da a yaɗa fuskan ki wa duniya. In mijinki na kishin ki ba da Yusuf ba ne shi, ya kamata ki fito fuskan ki a buɗe. Ta wai wannan nasihan ma in kayi, wai mene? Wai hasada kake mata? Me take da shi da nan mata hasada? Me take da shi da nan mata hasada? Me take samu? Ni na ɗauki wazi a matsayin hanyar cin abinci ne? Ko sadaka bana ci wallahi, ko baka da abin da zaka bani. Shi ne da mata hasada saboda me? Saboda me? Wai saboda me da mata hasada? Hasada ma idan zan yi nasa da wanda zan yi da shi sai mace. Duk malamai maza wanda suke wa'azi sai rasa wanda zan yi hasada da shi sai mace. Wallahi Allah shine shaida wannan abun ya faru. Yawa. Akwai wani malami daga cikin malamai yana hawa wa'azi a garin nan, ai zai ji. An taba haɗa su, ya je wajen wa'azin da ta yi. Muka zo muka haɗu da shi. An gayyace ni nake zuwa wa'azin. Na ce wallahi da na je duk abin da ta faɗa sai na warware shi a wajen.
Kuma sai na yayyaga ta a wajen. Abin da ta yi a wajen, ta zauna, ga maza ga mata, wani dan siyasa ne ya haɗa wannan wa'azin na aka raba wasu kaya wa mutane, amma ta zauna ta dinga yin bayani akan siffofi na abin da ya shafi mu'amalan aure. Wallahi tallahi nace ni da na je wajen wa'azin da ma an yi ta ba daɗi, saboda wallahi abin da ta faɗa in na tashi nasiha akan ta zan yi. Zan ce mata wannan abin da kike fa ba wa'azi ba ne, karki zata wai aiki kike wa addini, a'a, rusa addini kike yi. A matsayin ki na ƴa mace ya kamata ki zamo kina da kunya. Abu na farko kenan. A matsayin ki na ƴa mace ya kamata ya zamo kina kare darajan kalmomin da kike faɗa, ki dinga tuna ke matan aure ce. Wai tana karanta da fiqhu, karanta da fiqhu a ina? Ka gaya mun littafin fiqhu guda ɗaya da ta saka a social media na Ahalari ko Ishimawi ko Izziya ko Risala ko Muktasa take karantarwa, wanda ya bata dama ta zo ta yi bayani akan yadda zai kasance kaciyan namiji a cikin al'auran mace. Ka faɗa in kai ba munafiki ba ne, ka faɗa. Alfasha take yaɗawa, wannan ba wa'azi ba ne, alfasha ne wannan, alfasha ne wannan. Yawa. Saboda haka nace masa, malam, wannan abun fa da ake yi ya kamata ku ɗauki mataki a kansa. Wannan matan ku taka mata burki. Ba laifi ba ne, akwai magabata mata wanda akwai lecture da nake so in yi, wani na so ya ce wai na ce wai ba a wai mata ba sa yin wa'azi, su fito su zo su yi wa'azi. A'a, baka fahimci magana da na faɗa ba. Akwai magabata mata wanda ni hala ba mamaki na san su, wanda kai baka san su ba, kuma baka da ilimi a kansu, kuma zan zo in yi lecture a kansu. Sai na kawo maka magabata mata waɗanda suka karantar da malamai manya. Wallahi zan iya kawo maka mata 50 magabata na ƙwarai wanda suka rasu sama da shekara 1000 ma. Bari ka ji, ba wai karantarwa ne mata ba sa yi ba, irin wannan karantarwan ne babu wata magabaciya da ta taɓa yin irinsa, babu shi. Wai mace ne wai za ta zo ta zauna wai ta gaya maka yadda za ka yi mu'amala da wani, wai da matarka, ga yadda za ka juya ta, ga yadda za ka kwantar da ita, ga yadda za ka dinga yin releasing ka jima. Mata mace wai da sunan malanta, kuma a cikin masallaci ana haska ta, duniya tana kallanta. Ka gaya mun waye gaya wa bunsuru yadda zai dinga releasing? Ka faɗa. Kai da bunsuru ya fi wani hankali? Ka faɗa mun, bunsuru waye gaya masa yadda zai juya akuya ya kwanta da ita? Kai da yake dabba ne, mace ne za ta zo ta ita za ta zo ta gaya maka da sunan malanta ga yadda za ka yi da matarka, saboda baka san me kake yi ba. Fasikan maza su sa ta a gaba suna kallon kirjinta tana maganganu, suna sawwara kamar suna kwance da ita ne. Wannan shine wa'azin? Wannan shine wa'azi? Wannan wa'azi ne? Wa'azi ne ko fasikanci ko karuwanci da sunan addini? Wannan karuwanci ne da sunan addini, wannan ba wa'azi ba ne ba. Saboda haka mu sai mun faɗa. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, duk abin da zaka fassara ka je ka fassara. Wannan ba wa'azi ba ne, wannan karuwanci ne, wannan karuwanci ne, wannan karuwanci ne. Gaye ne fa yake cewa ce shi wani lokaci idan ma ya saurari maganganunta kawai, wala sai ya ji wani hankalinsa ya wani kwanta. Yawa, saboda babu yanda da yi ta ɗauko ne da sunan wa'azi ta dire, baka ji labarin zina ba, baka ji labarin wata an kwalkwale ta ba, baka ji labarin wata ta sa wa mijinta maganin maza ba a cikin mene, a cikin shayi ya sha, ya zo ya yi overwork ya yi ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mace wai da sunan addini, wai a masallaci ake wannan kwama talan da sunan wa'azi, wai kuma wasu daƙiƙai hakan har gayyatar su take yi wata tafi wani gari, wai ta je musu wa'azi, wai ta je yin wa'azi. Da ta ba da labari, wata ta je ta sayo man fawa, ta girgiza ta saka a cikin zoɓo. Mijinta ya zo ya yi mata overwork, sai da ya sabon rawun ya zo ya suma, five round ya suma. Duk a bakinta ba ke jin wannan. Kenan wani ishara take wa mata? Ku je ku siyo ƙwaya ku dinga saka wa mazajen ku, kuna sumar da su. Shine mana mala yawa, shine. To wannan ba wa'azi ba ne. Wallahi ba za mu bari ki bata addinin Annabi Muhammad ba. Bari ki ji mu gaya miki, mu ba muna daidai da kowa, wallahi tallahi muna daidai da kai. Yawa, shine.
Muna daidai da kai. Allah madaukakin sarki ya yi mu ne domin mu bashi kariya wa addininsa. Saboda haka ba wani shu'umi da zai fito ya zo ya bata addini na muna kallon sa wai dan gudun zagi ko dan gudun cin mutunci, wallahi da mu ƙyale ka. A maza ma ba mu ba su ba, ballantana ke. Ke waye ke? Shine waye ke kuma? Shine. To Allah madaukakin sarki ya riga ya san manufata. Yawa, kuma ba yabonka nake nema ba. Yawa, ko ta bari ne ko kuma yanzu muka fara, shine kawai ta canja tsarin wa'azinta, shine kawai gaskiyar magana. Ta canja kawai. Yawa, wannan fasikancin da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Yawa, yawa, in ta kai ma matakin har hukuma za mu kai ki da sunan musulun da abin da sunan gurɓata tarbiyyan al'umma musulmi, wallahi za mu kai ki, wallahi za mu kai ki. Wannan shine. Ba zai yi ƴaƴanmu suna primary, suna junior secondary school, kina koya musu suna jin baɗala a bakinki da sunan wa'azi ba. Ba zai yi yaranmu suna SS1 kina koya musu abubuwan da za su je su yi ba. A bakinta fa, wallahi tallahi, a bakinta nake jin labarin wani wa'azi da take faɗa, wai yarinya ne a makarantar islamiyya aka buge ta, ana dukanta kawai sai ga jini ya fashe a hannunta. Miji malami ya hau, wani wane ne, wani wane ne, aka zo bincike wai ta sa implanin ne a hannunta. Me amfanin wannan labarin faɗa shi wa al'umma ya fita? Ba ishara kike wa ɗaliban islamiyya ba, ɗaliban hadda su je su yi me? Su je su sa implanin su ci gaba da zina. Wannan shine. Duk wani abin da aka sani ne ake faɗa, musamman a ɓangaren rayuwa, in ba daƙiƙanci ba da sunan wa'azi, jahilci da sunan wa'azi, duk a bakin ta ake jin irin wannan labarin. Ɗaliban islamiyya ta je tana sayan ƙwaya na implanin. Yanzu ɗalibanmu, yaranmu da suke islamiyya suke bin wa'azinta, iyayensu suke sawa a cikin gida, me take gaya musu? Yarinya tana zaune, dama son saurayinta ya tsuma ta, amma tana tsoron zina kar ta yi ciki. Kawai sai ta ji labarin, sai ta ji mene? Sai ta ji tatsuniyan wannan malamin da sunan wa'azi. Shikenan, tana jin tatsuniyan wannan malaman, shikenan, okay, a shi ma zan iya zuwa in je in sayi mene? Ƙwayan implanin. Ashe in aka sha ba a ɗaukan ciki. Kin ga ta haska mata mene? Hanya. Saboda haka yarinyanka a cikin gida sai ta je ta siyo ƙwaya ta sha, ta yi niƙabi, ta je ta sayi ƙwayan implanin ta zo ta sha, shikenan ta je ta kama zina da mijinta, ta kama zina da saurayinta. Yawa, yaranmu na islamiyya wanda ba su da wayewa, tsoron iyayensu da tsoron ciki, wasu tsoron Allah ya sa ba sa ma kusantan maza. Ko miji ko saurayi ba za ta bari ya taɓa hijabinta ba, saboda iyayenmu sun ɗaura su akan tsoron in kika bari ko hijabinki aka taɓa ki ki ciki. Ba ta da wayewa yarinya. To yau wannan fasikan malaman da tatsuniyanta ta mai da su su koma suna shan ƙwaya na implanin, ta mai da su, ta koya musu su je su mene? Su je su saka implanin a hannunsu su yi zina, wai da sunan wa'azi. Ishara fa take yi wannan, wallahi ba wa'azi ba ne wannan, wallahi wannan ba wa'azi ba ne. Yawa, a bakinta ka je ka bibiye wa'azinta da ka ji ita ta fito da labarin cewa ai mata da yawa, wasu 'yan mata an samu sukan je su je su yi zina, in sun tashi aure a zo su je su yi dinki, sai a tsuke ki yanda ya tsama ba zai shiga ba. Ha'a, yanzu wannan wani ishara ne dan Allah malam, wani karatu ka gane akan wannan? 'Yan mata su je su yi zina ana dinki, ki je kiki fasa barakaranki a hannun namiji, ki nemi kuɗi, ki sayi iPhone, a baki mota, in kin tashi aure ki je ki a miki dinki a tsuke ki inda mene ya tsama ba zai shiga ba. Wannan fa labarin duk a bakin ta yake fita. Wai wannan barnan kuna kallon sa kuma kuna barinta da sunan wai wa'azi take yi. An fa gaya mata, an fa gaya mata. Na taba ji ai tana magana tana cewa wai ana zargin ta da menene, wai ita gyara take nema tsakanin mata, saboda haka ba wanda ya isa ya hana ta wannan wa'azin. To ki ci gaba, ki ci gaba, ai ga muga ki. Na rantse da Allah idan muka karkato da tashan mu ta kanki, wallahi ki kafa kyamaran ma ki yi wa'azin, in Allah ya da wallahi baki saki ba. A kafa miki kyamaran ma wallahi baki isa ba. Saboda haka nasiha ne zuwa gare ki, in za ki gyara ki gyara. Masu goya miki baya akan wannan wa'azin barnan, in za su gyara su gyara. Karuwanci da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Fasikanci da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Fakewa da sai da kayan mata da koya wa 'ya'yanmu fasikanci a TikTok, a gidajen TV, wannan ba za mu yarda da shi ba.
Yawa, ba laifi ba ne ki tara mata ƴan uwanki waɗanda ba su da wayewa akan zamantakewa na aure, ki koya musu. Nana Aisha ta yaye ɗalibai tsakanin maza da mata, Allah kaɗai ya san mene, ya san yawan su. Amma ki gaya mana, ki gaya min inda aka kawo a tarjama guda ɗaya cikin ɗaliban Nana Aisha wanda Nana Aisha take koya mata kwanciyar aure a cikin su. Ki kawo. Kaf matan da suka yi karatu gaban Nana Aisha cikin magabata, maza da mata, ki faɗi wanda Nana Aisha ta koya masa yadda ake kwanciyar aure, ga yadda zai je yi. Ki faɗa. Saboda jahilci mutanen mu sun zama tamkar dabbobi. Wai tana fakewa da cewa wai ai a ƙasar Hausa aure na mutuwa, ba a iya kwanciyar aure ba, ba a iya kaza ba. A ƙasar Hausa aure na mutuwa, rashin iya kwanciyar aure ne ke kashe auren mazaje a ƙasar Hausa ko? Iya zaman aure ya kare kawai a kwanciyar aure ne? A iya nan tunanin ke tsaya ke? Iya zaman aure a kwanciyar aure kawai ya kare? Wannan dabbanci ne, wannan dabbanci ne, wannan tumasanci ne, wannan makarimul muru'a ne a ɓangaren addini wannan. Ku ce ba za a gaya muku ba, wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba wallahi. Saboda haka irin wannan fasikan matan da sunan malanta ya kamata ku san matsayin su, ya kamata ku san matsayin su. In da ki gyara kawai ki gyara, in ba za ki gyara ba to yanzu aka fara jin mu da ke, shine kawai. Yawa, wannan shine kawai gaskiyar magana. Abu na biyu, bayan irin mummunan wa'azin da take yi, akwai tafiya wani gari, tafiya garuruwa. Shin wannan tafiye-tafiye da kike yi, waye umurce ki da yin sa? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce baya halatta wa mace musulma ta yi tafiya illa ma'aha zi maharamin, sai tana tare da muharraminta. Tafiye-tafiyen da kike, kina tafiya da mijinki ne? Kina tafiya da yarki ce? Babban yarki? A ganki a Katsina, a ganki a Maiduguri, wai kin je wa'azi. Waye aike ki? Shin babu maza ne masu wa'azi a garin? Shin Nana Aisha ta yi yawon wa'azi ne irin yadda kike yi? Shin waliman da kike ce kin je waliman mata, shin waliman mata addini ne? Bid'a ne fa. Waliman mata bid'a ne, ba addini ba ne. Waye ya ce Nana Aisha an yi walima ne? Ta hada walima a aurenta? Mace ne take hada walima? Akwai walima mata ne a shari'a? Na Zainab binti Khuzaima ta yi walima? Nana Khadija ta yi waliman aure ne? Nana Fatima ta yi waliman aure ne? Shin akwai walima mata a musulunci? To bid'a ne, walima mata bid'a ne. Kuma bata kuɗi ne a banza, baka da lada idan kai. Saboda haka in kaga yarinyanka abin nan, matar da daka bar amarya tana ce ba ni kuɗin walima, kar ka zata ka ba ka samu lada ne. A bid'a ne, bai da asali. Yawa. So wannan waliman da kike zuwa, ki je bid'a, ba yi da bambanci da yawon maulidi. Waliman da kike zuwa ba shi da shi, bid'a ne. Kuma bayan kin je ki yada alfasha, ki yada batsala a wajen, ki yada badala. A kwanakin baya akwai wani wa'azi da ta je ta yi a Maiduguri. A wannan wa'azin take ba da labarin shirka da tsafi da aka yi ma wata amarya. Don Allah, a yadda tsafe-tsafe ya waita da shirkance-shirkance ke da malaman tsubbu suka yawaita a cikin ina, a cikin garin Maiduguri. Ya kamata malami mai wa'azi ya je irin wannan magana? Ya kamata? Wai ya kamata? Ke fa wa'azinki ba fa magance abin kike yi ba, a ke ishara kike akan a koma kan abin. Shi yasa zargi mai girma akan aiki kike wa Yahudawa. Yawa, aiki kike wa Yahudawa. Waye malaminki? Waye malamarki ta addini wacce ta karantar da ke, ta yadda da karatunki? Malamankin ma bata gama yadda da cewa kin nuna akan karatun ba, kika fince a jikinta. Su waye malamanki da suka koyar da ke addini? Kawai dan kin iya turanci za ki ɗauki littafin Islamic studies ki karanta da turanci ki fahimta, a tsammanin ki shikenan kin zama malama? Qawaid, maqasid shari'a da musulunci ke dubawa wajen kiyaye shi, duk abubuwan da daki na wa'azi sai kin duba wannan abun. Maqasid shari'a, zaki duba annafsu, zaki duba addinu, zaki duba al'irdu, zaki duba al'aqlu, ki dubi hankali, ki.
Ki dubi rai, ki dubi mutunci, ki dubi addini, baka ki dubi almalu, ki dubi dukiya. Duk waɗannan makasid shari'an wai kin san su, kina kafa su akan dalilan wa'azinki da sunan gyara mutane? A'a, ke fa kawai damuwanki me za a baki in aka tashi gayyatanki, har kina faɗa, har albari take tafa, ba wani ba kowane nonsense walima take zuwa na aure ba. Yawa, saboda haka sai nawa kika ajiye? 200,000, miliyan 1 in za a gayyace ta, saboda ya zama miki shago. Kin samu shago ko addini ya koma sari a hannunku saboda gurɓatattun malamai wanda kuke neman kuɗi tare da su sun gwada miki ke malama ce, kina neman kuɗi ko shine. So saboda haka idan ka ji mun baje koli, mu idan ka ji mun fasa akwati ɗaya, to muna da 20 a ƙasa. Ina da abun faɗa akan taratata ɗaya kawai ka ji. Yawa, yana da abun faɗa akan ta da yawa, wallahi tallahi. Yawa, shine. Saboda haka abin da baka san shi ba, kar ka shiga abin da baka san shi ba, kar ka shiga abin da baka san shi ba, ka jawo mata. Yawa, shine. Saboda haka wannan barna take yi, ba wa'azi ba ne. Yawon da kike yi da muka ce ina muharraminki, duk wa'azin da zaki je ba ma ganin mijinki a baya. Kin je wa'azi Maiduguri, kin je Katsina, kin je Kano, kin je kaza, shi mijinki yana wani matsayi kenan? Shin addini ya baki dama ne ki tafi ke ki bar mijin, ko kuma zama aka ce ki zauna ki riƙe naki mijin? Shin babu masu wa'azin ne a can garin? Ba maza da za su yi musu wa'azin? Dole sai ke? Waye umurce ki? Waliman matan da kike zuwa, waye ce ayi walima? Waye ce ayi? Da wani nassi? Waye cikin magabata, cikin matan annabi waye yi? Waye karantar da waliman mata? Waye ce ayi? Babu shi, bai da asasi a addini. Yawa, babu shi, bai da asasi a addini. Saboda haka wannan yawace yawace da mata suke yi da sunan wa'azi, su je Kaduna, su je Sokoto neman kuɗi, a biya musu kuɗin jirgi, a ajiye musu 500,000 kafin su je su yi wa'azin, wallahi ci da addini ne, kuma bai da asali a addini. Kuma ka sani kana yi ne ba lada ka samu, ɓata kuɗin ka kake, aikin banza ne, aikin banza ne. Waliman maza shi ya tabbata a sunna. Manzo Allah ce aulim walau bishatin, a matsayin ka na ango ka yi walima koda da mene, da akuya. Amma ba inda manzo Allah ya ce wa mace ta je ta yi walima, babu shi, babu. In akwai kuma mun tura ƙalubale a kawo, a kuma kawo inda Nana Aisha ta yi waliman aurenta, a kawo. Su malaman da suke daure miki gindi akan ki je ki ci gaba da yi din, kina neman kuɗi, kina san musu, a kawo. Ai na yi magana a nan, na ce yanzu idan ka ɗauki mizanin wa'azinta, ka ɗauki mizanin wa'azin Zainab ‘yar gidan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ai ba ɗaya ba ne. Zainab, Malama Zainab, ko ba komi ta yi karatun addini, malama ce. Inda kuskure akan wa'azin malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, kuskuren da nake gani shine yawon da take gari gari. Ba da asali, ba dalilin ta sama ko ta ƙasa da ta bar Kano, ta bar mijinta, ta tsallaka ta tafi Maiduguri ta je yin wa'azi. Babu wannan dalilin. Kuma ita ma ta sani ba ta da dalili a cikin addini akan wannan. Amma tana da ilimin, tana daura wa ɗalibai, tana karantar da su. Akwai karatun, babanta ya ilmantar da ita kuma ta yi karatun. Kefa, kefa, waye malaminki? Waye karantar da ke? Waye karantar da ke? Waye karantar da ke? Su waye malamanki? Su waye malamanki? Su waye suka karantar da ke? Yawa. So inda kuskure akan wa'azin da ita abin nan Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano take yi, bai wuce yawon intikali garuruwa, bai da asali wannan. Amma ba laifi ba ne mace ta zauna ta karanta da ƴan uwanta mata, wannan ba laifi a cikinsa. Yawa, sai dai a tsarkake niyya, kar ya zama wa'azin ya koma hanyar cin abinci. Wannan matsala ne, wanda wannan ba sunan babanta ba ne. In ana haka a gyara. Iya barnan da na gani kenan wannan. Amma wannan a fagarin nan take. Yawa, ahlul balad A'lamu bi mashakiliha. Mutanen gari su suka san logon matsalar su inda yake. A Bauchi ka ganta. Yawa. Kuma tana da alaka da dayawa daga cikin ɗalibai na mata. Na sani. Sama da shekara 3 ko shekara 4 nake yin rubutu, in yi wa'azi, in tura ɗalibai akan aje a same ta. Wallahi sai da na ga bata da niyyan gyara tukunna kafin na yi magana akan ta social media. Don nake cewa in je in same ta, in je in same ta tana matan aure, me alaka na da ita? Na tura dai ɗalibai mata ƴan uwanta da nasihan da za su je su same ta su yi mata, bata ɗauka ba. Na yi rubutu na tura mata, bata ɗauka ba. To me take jira bayan wannan? Sai kuma me ya rage? Matar wani? Zan je in same ta akan mene? Me alaka ta da ita in kai baka san addini ba? To saboda haka ya kamata ki ji tsoron Allah. Malamai mata, ku ji tsoron Allah, ku gyara ɗabi'arku. Ba daidai ba ne mace matan aure ta zo ta zauna, kin yi lalle a hannunki, wai kina wa'azi, kina daga hannu, kina haka da yatsu, kina yamutsa yatsu, kina bayani akan tsumim da mata da su sha, kina maza suna kallon ki, hannunki ya ji lalle, ga fuskanki a buɗe, suna kallon shaf ɗin ƙirjinki. Fayatma alladhi fi qalbihi maradun, wanda zuciyarsa take da cuta zai fa saka bidiyon ne yana kallo ko kina bayani akan kwanciyar aure, shi kuma na ganin kawai yana tumurmusa ki ne a gado. Kina wa'azin yana siffanta wa'azin da ke. Ka ce mu wannan wa'azi ne ko alfasha? Barna, barna, fasikanci a bayan wa'azi, karuwanci da sunan addini, tallan kai da sunan addini, tallan kai da sunan addini. Yawa, ki zo ba kunya ba tsoron Allah, kina faɗan, kina bayani akan al'auran mace, al'auran kaza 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 a wani lungu, a cikin lungu, a kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ya mace ne take wannan, wai da sunan wa'azi. A wannan a addinin musulunci yake wannan kwama calan? A'a wallahi, a wannan ba addinin mu ba ne wannan. Addinin mu yana cike da muru'a. Addinin mu ya yarda da faɗa akan komi, akan shirka, ya yarda da yakan bid'a, amma bai yarda da makarimul muru'a ba, mummunan ɗabi'a. Ya Allah bai taɓa turo annabin da ya zo ya koya mutane jima'i ba. Inda jima'i wani salo ne babba, da Allah zai saukar da aya sukutum ko sura sukutum akan jima'i. Dan adam Allah ya sanya garisan ɗabi'a ce a jikinsa. Yawa, abin da bai gane bai je ya samu likitoci su masa bayani. Amma ki zo ki kafa wa'azinki kullum bayani nake akan al'auran namiji, bayani nake akan al'auran mace, wai har wa'azi ta shirya, wai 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 mata masu ƙarfin sha'awa mutum bakwai, siffofi bakwai na mata masu ƙarfin sha'awa, zaka ga kaza, zaka ga kaza, zaka ga kaza. Shi fa mai kallon wa'azin fa yatma allazi fi qalbihi maradun, kina bayani akan ƙarfin sha'awan nan, shi fa ke yake kallo, da ke zai gwada ƙarfin sha'awa, saboda na da cuta a zuciyarsa. Wai hakan ke malama ce? Wannan fa fasikanci ne. Ki zauna ki wa'azi wa kanki, ki ja wa kanki kunne kawai shine. Wannan fasikanci ne, wannan ba addini ba ne wannan. Yawa, saboda haka yan social media ɗaliban ki za su jawo miki, a za su ja miki akwati ɗaya na fasa. Idan suka matsa zan fasa tara sosai, ƙwarai da gaske. Yawa, kuma ba na magana akan mutum sai na san shi wallahi. Bari ki jin gaya miki, kawai ki gyara, kar ki bata mana addinin mu, ki gyara, kar ki bata mana sunna. Ba laifi ba ne ki je ki wa'azinki. Ni ban ce wa'azin mata haramun ba ne, amma abin da nake faɗa shine a gyara hanya. Yawa, a gyara hanya. Kina da ilimi ki karantar, a gyara hanya. Akwai ɗaya daga cikin yayinmu malamai a ƙasar nan, mun taɓa yin magana da shi. Na yi ishara akan cewa matan da suke shiga gidajen TV ba sa yin karatu da niƙabi a fuskansu. Na ce ya fi amni ta sanya niƙabi ta rufe fuskanta. Ke me yasa ba kya sanya niƙabi idan babu sharri a zuciyarki? Me yasa? Me yasa? Me yasa ba za ki sa niƙabi ba? Me yasa ba za ki sa niƙabi a fuskanki ba? Tunda addini kike karewa. Mun ji niƙabi ba wajibi ba ne, amma me yasa ba za ki sa ba? Me yasa kika tsani niƙabi a zuciyarki? Shin ba abun koyi ne da ya kamata mata su koya daga gare ki ba? Kin fi Malama Zainab din ne? Yau zaka tara maza 30 wanda suke bin karatun Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, wala ba san fuskanta ba. Haka ne malam? Kai matan ma tukunna sai ka tara matan mu bila adadin ba su san fuskan asalin fuskan Malama Zainab ba sani ba har yau. Kefa kina nan kina tallan fuska ko? Kina tallan fuska ko?
Ke a san ki, ke ki samu kuɗi, ke ki haɗa kai da manyan mata, ke ne matan gwamnoni, ke ne matan shugaban ƙasa, ke ne matan sanatoci, ke ne matan reps. Kin koma an mayar miki da addini ya zama hanyar cin abinci a wajen ki ko? Kina neman kuɗi, kin gina gida, kin sayi mota, kin yi kaza, kin kafa kaza, kin yi kaza ko? Saboda kuma da addini jari a wajen ku ko? Addini kasuwanci ne a wajen ku ko? Addini ne zai ciyar da ku, addini ne zai miki riga, addini ne zai miki fili, addini ne zai miki riga, addini ne zai saya miki mota, addini ne zai saya miki gida ko? To ɗaliban malaman tatsuniya, ku rufa wa kanku asiri, ku rufa mata asiri, dan yana da abun faɗa da yawa. Yawa, yana da abun faɗa da yawa. In kuma aka matsa zan fasa su. Yawa, zan fasa. Yawa, zan fasa su. Wannan shine. Saboda haka ta kama kanta. Yawa, ki je ki samu malamai su zauna, ki tambaye su su gaya miki a ina aka samu halaccin tafiye-tafiyenki na tafiya garuruwa yin wa'azi. A ina aka samu? Mu ji malamin da zai fito ya halatta miki, mu ji shi. Yawa, kuma waliman mata da kike kan zuwa, wani malam a ina ka halatta waliman mata? A ina ka halatta waliman mata? Yawa, a ina ka halatta? A ina? Yawa. Saboda haka malaman da suke daure miki baya akan ki je ki ci gaba da wannan abubuwan, ki tambaye su su baki amsa. Tambaye su su baki amsa. Allah ya sawake, Allah ya samu dace. Saboda haka wannan barnan yana nan yana yawo tsakanin mutane. Mu gyaran da muke yi shine a ji tsoron Allah. Ba wani halarci na mace ta kama yawon garuruwa tana tafiya tana yin wa'azi. In za ki yi wa'azi ki nemi niqabi ki sa. In kin yi lalle ta hanyar da zai zamo akwai fitina, ki sanya socks a hannunki mana. Za ki ga malama Zainab ga niqabinta ga socks a hannunta. Duk tana yi ne don mene? Don kare mutuncinta. Tana kishin mijinta. Ke baki kishin naki mijin ne? Kina tallan fuska duk duniya ko ya san fuskanki? Baki kishin naki mijin ne? Kuma da sunan addini wai ke malama ce haka? Allah ya sawake. Wannan kenan. To saboda haka Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu. Bari mu karanta ƙarshen wannan hadisin sai mu tsaya. Malai ya ce qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin manzo Allah sama, fitnatul ahlas, fitina ta al ahlas, fitina da ta shammake kowa, jam'u hilsin, wa innama shabbaha bil hilsi luzulmatiha. An siffanta wannan fitinan da suna al hils ne saboda bakinta, bakin yadin da ake sawa a ƙarshen raƙumi, waltibasiha, da kuma yadda za ta mamaye kowa. Aw li annaha tarkudu wa tadumu fala taqla'u, za ta zauna ta yi ta gudu a cikin mutane. Wannan fitinan ba za a iya cire ta ba. A wani ruwaya manzo Allah ya faɗa wa takaza hannasu as-sunna, a hadisi na Abdullah bin Mas'ud, mutane za su riki wannan abun a matsayin sunna. In ka bar wannan abun sai a ce ka bar sunna. Yuqalu, za a ce fulanun halasun baitihi idza kana yulazimuhu qa'ra baitihi. Za a ce wani ai ya lizimci gidansa, in aka samu yana lizimtan gidan baya fita, la ya baraku baya barin cikin gidan. Wa yuqalu, aka ce hum ahlasul khayli, su din dimam, wato dawwamammun dawaki ne, idza kanu yalzimuna zuhuraha, in dai ko da yaushe suna kan doki. Wadakhnu, mala ya ce abin da ake nufi da dakhnu, ay yuridu annahu sababu isaratiha wa haijiha, zai zamo wato ainihin wannan fitinan tana ruruwa a cikin mutane, za ta addabi kowa. To daga cikin fitintunan gashi nan, wayannan fitintunan wannan malamai matan ai fitina ce ita ma, wallahi fitina ce mala. Allah ya sabake. Wa qawluhu ka kawarikin ala dil'in, yuridu, yana nufin cewa wallahu a'lam, Allah ya barwa kansa sani, annakum yajtami'una ala rajulin ghairi khaliqin, mutane da su haɗu akan wani mutumi wanda bashi da ɗabi'a, lil mulki, domin yin mulki, wala mustaqillin lahu, kuma wannan mutumin ba za a takaito akan sa ba. Mutumin bayi da ɗabi'a na mulki kuma bai kamata a takaito akan sa ba, amma za su takaita akan sa. Li'anna alwaraka la yastaqillu ala al-dal'i wala yula'imuha, domin rashin ya kamata bai kamata ya haɗu akan mutumin da yake karkatacce ba. Wa innama yuqalu fi babil mushakala, wannan magana ana faɗan sa ne a babin mushakala da misal. Huwa ka ra'asin ala jasadin, zai kasance shi mutumin kaman kayi ne amma akan gangan jiki, aw kaffin fi zira'in, ko kuma hannu ne amma a jikin zira'i, ta hanyar da babu ya zamo babu tsari kenan. Wani hauyi ma da makamantar su min kalami na magana. Wa duhaima, ya ce maganan duhaima ai tasgiru duhama, ana nufin cewa an kankanta fitina din ne, An yi wato ainihin tasgini ne duhaima saboda girman fitinan sai aka yi kawo shi mene litta'zim. Wala allahu saggaraha ala tariqil mudhamma. Manzo Allah ya gwada cewa yar karama ce saboda ya kawo ta akan fuska na zargi. Wannan kenan. Wa hadisun akhar, ce hadisi na gaba shine akhbaranihi Ali ibn Ahmad bin Muhammad bin Dawud ar-Razzaz anba'ana Muhammad bin Sulaiman bin Najjad قال ce quri'a ala al-Hasan bin Makrum wa ana asma قال ce qara'ana ala al-Qais bin Muhammad al-Basri an Sufyan al-Thawri an Mansur ar-Rib'i an al-Barra bin Najiya an Abdullah bin Mas'ud qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu ya ce taduru rahal islam, ya ce wato ainihin za a wayi gari al'amuran musulunci na juyawa fi 35 36, ya ce a tsakanin wato ainihin shekaru 36 ko 37 musulunci zai samu hutu, zai samu inbisaki ya yawo a cikin shekaru 36 ko 37, shine shekarun khalifancin Abubakar da Umar da Usman da Ali. Yace fa in yuhliku fa sabilun man yahlik, duk wanda kaga ya halaka a wancan lokacin to shi ya bi hanyar da zai halaka kawai. Wa iyyakum lahum dinun yakum lahum 70 aman, ya ce idan kuma addinin su ya tsaya to zai tsaya ne kawai na tsawon shekara 70. Daga nan za a zo a samu mene? A samu jarrabawa bayan shekaru 37 ɗin nan. Za a samu wanda za su halaka, za a samu wanda za su samu matsala. Shine aka zo aka samu matsalar Shi'a, matsalar Rafida, matsalar Jahamiyya da sauransu, wanda manzo Allah ishara akan wannan. Qultu, ya ce nace ya Rasulullah, manzo Allah, mimma mada aw mimma baqa, shin abin da ya gushe ne ko abin da ya rage? Manzo Allah ya ce mimma baqa, abin da zai rage a nan gaba, shekaru 70 ne kawai masu wanda da a wayi gari cikin kwanciyar hankali, daga nan kuma fitintunu da su zo da yawa. Qauluhu taduru rahal islam, faɗin manzon Allah musulunci zai kewaya cikin sauƙi. Masala yuridu anna hazihi almudda idan tahat haddal hadasa fil Islami amrun azim. Manzo Allah na nufin cewa idan aka wuce shekaru 36 ko 37 to abubuwa na tashin hankali za su faru cikin musulunci. Ya khafu li zalika ala ahlihi alhalak, ya ce manzo Allah yana jin tsoro ga iyalansa halaka da kuma al'ummansa. Yuqalu lil amri idza tagayyara, ana faɗan wannan ne idan al'amari ya juya, wastahala, ya zama da wahala. Qaddarat rahatuhu, hutun abin ya zama yana kewayawa amma da wuyan samuwa. Wallahu a'lam, Allah ya barwa kansa sani. Yace isharatun ilan qida ilan fida'i muddatil khilafa, ya ce manzo Allah na ishara ne akan adadin kwanakin khalifanci da za su gushi. Wa qawluhu yakum lakum dinuhum, addinin su zai tsaya, ai mulkuhum wa sultanuhum, bayan shekaru 70 mulki da addini zai tsaya, manzo Allah yake ishara. Wa dinu al mulku wal sultan, ya ce akwai abin da ake nufi addini da mulki da sultani da kuma jagoranci. Wa minhu qaulullahi ta'ala ma kana li ya'khuzahu akahu fi dinil malik, ya ce daga cikin sa ne faɗin manzo Allah sallama, faɗin Allah subhanahu wataala da yake fada, ai bai kasance Annabi Yusuf yana da hanyar da zai riƙe kaninsa a garin sarki ba sai ta wannan hanya din na sanya wato ainihin wannan abun awu ko kofi na shan ruwa na wato ainihin ja'ala siqayata fi rali akhihi a cikin mene, a cikin wato ainihin kayan kaninsa ba. Summa azana mu'azzinin ayyatu al-iru innakum lasariqun. Wa kana bayna mubaya'ati al-Hasan bin Ali bin Muawiya ilan qida'il mulki, ya ce wannan yana yiwuwa ne samun zaman lafiyan da aka samu na shekaru ɗin nan 70 ko na shekarun da aka gushe ana yin mulki, shine daga lokacin da Hassan yayi mubaya'a wa Muawiya ibn Abi Sufyan zuwa gushewan mulkin Bani Umayya min al-mashriq, a wato ainihin a sharq na Damiska, nahwan min 70 sana, an samu wannan shekaru 70 ne daidai. Wannan shine ƙarshen babi din da malamin ishara akai. To wannan hadisin kaga da abin da ke cikin sa yana ishara ne akan maganganu wanda manzon Allah yake faɗa, dole a wasu lokuta suna bukatan tafsiri, suna bukatan tafsil, wanda manzon Allah sallallahu alaihi in ya faɗa abun to sai an yi ma bayani tukunna kafin ka gane. To saboda haka akwai abubuwan ba ma alqur'ani mai girma ba, akwai abubuwan da manzon Allah in ya faɗa sai yayi bayanin sa wa mutane a cikin hadisin ma ake ganewa. To idan haka ne ya yake a cikin alqur'ani kuma, wanda qur'ani ta sauka ne mujmalan, Allah madaukakin sarki sai sanya manzon Allah yake yin bayani mufassalan a kansa. To wannan shine ishara da kuma wato ainihin wa'azin da ya kamata mu duba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. So ina ga insha Allah ta'ala a ƙarshen wannan babin da mu tsaya, in mun zo sati na gaba za mu karanta babun min al'ammi wal khas, babi da dai magana akan menene al'am, menene al-khas a cikin al'amuran gudanar da musulunci. Akwai abubuwa na bai ɗaya, akwai hukunce-hukunce na keɓantattu, akwai hukunce-hukunce na bai ɗaya. To yayi suke a cikin musulunci, kuma yaya musulunci ya kalli abun, yaya kuma malamai suka magabata na ƙwarai suka yi jawabi a kansa. Insha Allah, Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu. Akwai mai tambaya?
Amin, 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 amin. Na'am. Akwai mai tambaya, malam? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, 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 malam. Allah ya datar da mu. Na'am.
Malam, to dangane da waliman mata,
Dangane da waliman mata da ake yi, bid'an mata.
Bid'an mata, gashi ana faɗin malam, amma har yanzu waɗansu suna ganin kamar abubuwan nan su kamar wani addini ne.
Na'am. Dama ai shi yasa ya zama bid'a. Wa'azi ake faɗa ake, amma har yanzu wasu suna ɗauka wannan waliman matan addini ne. To shi yasa ya zama bid'a. Inda sun ɗauke shi matsayin al'ada, biki, ba addini ba ne, shikenan. Yawa. Amma idan ya zama na aka banka ma shi ya zama addini, har ana samun tangarɗan aure fa a kansa. Waya ce wai miji bai ba da kuɗin waliman mata ba, sai amarya tana kuttun baki, ranta na ɓaci, yana wane ne. To wa ita miki wannan waliman addini ne? Ba addini ba ne. Al'ada ne, biki ne kawai, aikin banza ne, ba a samun ladan an yi shi. Ina ba ta an gane. Abinda musulunci ya san shi shine mene? Waliman maza. Waliman maza. Kuma waliman maza ana yin shi ko bayan aure ake, ba kafin aure ba. Wani ya kaga ana gobe aure wai ya je yayi walima. A bayan aure ake yin walima. So abin da ya fi cancanta ma a ce bayan walima, bayan auren ka da kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 ko sati dai sai kai waliman ka. Wannan shine abin da ya fi dacewa da sunna. Yawa, wannan kenan. Ka duba Adabu Zifaf zaka ga wannan. To saboda haka abin da yake tabbatacce shine waliman mata bai da asali. Kuma wannan walimance walimancen da mata suke zuwa, an gayyace su waliman auren yar gwamna, yar shugaban kasa, yar kaza. To lokacin da kuka je kuka ga an yi tabarruji, me ya kamata ku yi? Ki yi nasiha. Yawa. An gayyace ki auren yar gwamna, an gayyace ki auren yar shugaban kasa, an gayyace ki auren yar reps, yar sanata. Sai kika je kika ga ta yi shiga, ta fito da tsaraicinta, ta fidda shaf ɗinta, ba hijabi a jikinta sai gele. Me ya kamata ki? A wai me ya kamata ki? Ki mata nasiha. Ki ce ki ji tsoron Allah. Ki je ki nemo hijabi ki saka. Yanzu ke matan aure ne, bai kamata ki dinga buɗe jikinki a cikin mutane ba. Amma za su iya? Saboda kuɗi, sun je neman kuɗin su ne. Ba za su iya faɗan saƙon Allah ba a wajen. Ba za su faɗa ba. Yawa, ba za su faɗa ba. To sai ki daina zuwa. Yawa. A baya Allah ya yafe mana, lokacin muna zuwa waliman matan, kamar shekaru 18 zuwa 17 baya, na taɓa zuwa wani waliman mata a nan wani anguwa a nan cikin Bauchi. Lokacin da na je waliman, ka sai da aka je aka yi waliman, sai a kawo ai leda da cincin da wane ne, sai a ba ma malamin da ya wa'azi ko? Eh, in kana yi kuma a kawo maka faro, a zo a buɗe maka, a baka faro da ka sha. Da na je wajen waliman nan na mata, lokacin ina zuwa wajen waliman mata ina musu wa'azi, amma wallahi a lokacin ban san bid'a ba ne. Daga lokacin da na fahimci bid'a ne, wallahi ban ƙara zuwa ba. Ba na zuwa. Idan na je kuma ɗalibai na da suke haɗuwa su ce a'a, ba sun yi ba ne a matsayin addini, su sun yi ne saboda su hana yarinyan zuwa wani waje, a zo a ɗan yi nasiha. To wallahi idan na je, a wa'azin da nake fara yi na farko shine zan gaya musu, wallahi wannan fa ba walima ba ne, wannan fa ba addini ba ne, wannan al'ada ne, biki ne. To amma maimakon ku watse ba a ce muku komi ba, to bari a sanar da ku addinin ku, a muku wa'azi. Ina iya tuna waliman ƙarshe da naji na wata ɗaliba ta ce da yarta za ta yi aure. Wallahi wa'azin ma tauhidi ne wa mata a wajen. Sai da na musu wa'azi akan cewa wannan waliman ba addini ba ne. Bayan nan na musu wa'azi akan tabarruji da kayan da suka saka a wajen wasu bai kamata ba. Kafin tukunna na musu wa'azi akan tauhidi, akan kadaita Allah a wajen waliman ƙarshe. A ƙarshe ne ina jin bai fi minti 5 ba nasiha da ne wa amarya akan cewa ta riƙe mijinta, amma duka akan wa'azin abin da na musu. Saboda mene? An samu dama an tara mata na yan boko a wajen, wanda ma malaman su ba sa iya gaya musu Allah, su ji tsoron Allah, su daina bin bokayi, ba sa iya gaya musu, ba sa iya irin wannan wa'azin, ba sa iya yi musu. Yawa. To a wancan lokacin na je wajen walima, ina zuwa, abin ya kai kusan shekara 17 haka baya. Na je sai na tarar da, ina zuwa sai na ga wani irin shiga ƙawayen amarya kawai malam, rambatse rambatse, tabaruji kawai. Wannan ta shaƙe baya, wannan ta shaƙe gaba, wannan yanzu aka zo aka zauna, ana zama.
Na yi nasiha wa kawayen amarya, na ce kawayen amarya dai su ji tsoron Allah. Wannan wanda waliman ba addini ba ne. Kuma dama an gaya mun akan kuɗin waliman angon ma sun dan so su samu matsala da amarya. Sai na yi nasiha, na ce ya kamata iyaye mata su dinga jin kunne wa 'ya'yansu inda su aurar da su. Ya kamata ku sani wannan waliman wallahi ba addini ba ne, al'ada ne, al'ada ne. Saboda haka babu dalili da zai sa, ba wajibi ba ne, saboda rashin biyan kuɗin walima amarya har ya zamo sanadin haka zai kawo tangarda akan maganar aurenta, ta ɓata rai da mijinta kawai dan bai bata kuɗin walima ba. A dalilin mene? Ba addini ba ne, al'ada ne, biki ne kawai. Bayi da bambanci da yawon banza, aikin banza ne. Ba za ki samu ladan kin walima kin zo kin haɗa leda 100, 200 kin raba wa mata ba, ba ladan da ki samu in kin yi shi da sunan addini. Wallahi babu lada a ciki. Al'ada ne, al'ada ne, ba addini ba ne. Na yi wannan nasiha. Bayan na gama, na haura kan maganar matan da suka saka kaya. Na ce su ji tsoron Allah, wannan shigan bai dace ba, kuna 'ya'yan musulmi irin wannan shigan. Bayan na gama, to nake nasiha wa iyaye mata, na ce musu ku ji tsoron Allah. Duk wanda ta tashi inda yarta a cikin ƙawayen nan, ki kaɗa yarki ki sa ta a gaba da wannan shigan ku yi gida da ita. Hatsari ne ki bar yarki ta tafi ɗakin amaryawa ta je ta ya kawanta kwana da wannan shigan. Wannan ya saba wa musulunci. Musamman ma gashi musulunci ya ce baya halatta mace ta je ta kwana ba tare da sanin mene muharraminta ba. To wallahi ashe nasihan na ya musu zafi. Sai da na gama wannan nasihan, bayan na gama ne nasiha wa amarya kan ta riƙe mijinta. Na rantse maka da Allah, malam, da na fito, ka san kofi wata ba su bani ba. Ledan da ake bayarwa ma na dan, wallahi bala, dan ledan da suke bayarwa wa masu wa'azi din, da dan Fanta da dan Coca Cola da dan cincin a ciki, wallahi ko ɗaya ba a bani ba. Haka na dawo, haka na dawo. To kaga mutane ba sa son a gaya musu gaskiyan abin da ya kamata su gyara na addinin su. Kaga wani sako suka isar mun? Sun isar mun da sako ne ba mu bukatan wannan wa'azin a wannan wajen. To shi kuma wa'azi dama ai ba abin da kake so ya kamata a gaya maka ba, wannan abin shi ya kamata malamai mata masu wa'azi su ɗauka. In kun je ku musu wa'azi akan saƙon Allah. Ki gane wa'azi ba neman kuɗi ake yi da shi ba, ba jari za ki nema da wa'azin a wajen gwamna ba, ba jari za ki nema a wajen matan sanata ba saboda ta gayyace ki wajen wa'azi ba. Ki je ki zube a gabanta kina malama farjibin, kin zube. An gama wa'azi ta ɗauko ta ce kawo akan nan ba, ta sa miki miliyan 2, miliyan 1, miliyan 10, miliyan 15, ga kuɗin mota, ga kuɗin mene, ga kuɗin wa'azinki. Ta sayi wa'azin da daki yi. Lokacin da kika sayi, ta sayi wa'azin, ta ina kika isa ki mata wa'azin da ya dace? Ta riga ta saya. Kafin ki zo an baki kuɗin mai 500,000. Kin zo an sallame ki, an kai ki hotel, an miki hidima, an sayi kaza, an yi kaza. Hotel ɗin da aka kama miki 500,000 ko 300,000, kin zauna kin yi wa'azi, kin gama wa'azi, an ce kawo account number, an tura miki miliyan 3, miliyan 10, miliyan 5. Dan Allah bata sayi wa'azin ba? Ta saya, ta sayi wa'azi malam. Ta yaya za a ki iya gaya mata gaskiya? Wallahi ba za ki iya ba, baki isa ba. Saboda dama tuntuni kafin ki zo kin ce da ba kowane nonsense walima kike zuwa ba. Kin faɗa, kin faɗa a gaban ɗalibai, kin ce ba kowane irin nonsense walima kike zuwa ba. Da haka za a gayyace ki a shirya waje, a nemi kuɗin da za a baki. Yawa 300,000, 200,000, ana sayan wa'azinki. Matan gwamna su gayyace ki, matan shugaban ƙasa su gayyace ki, matan sanata su gayyace ki, matan rep su gayyace ki, matan kwamishinoni su gayyace ki. Kafin ki zo an sayi wa'azin. Yawa an baki kuɗin mai 500,000, an ce kawo account number, kuma an tura miliyan 2. Da Allah malama ga wannan, da Allah in kin zo da ai muna fatan za a dan mana nasiha yadda ya dace. An sayi wa'azin, shikenan. Kin isa ki wa'azin tauhidi a wajen? Kin isa ki wa'azin tauhidi a wajen? Kin isa ki magana akan kishi a wajen? Sun riga sun saya, sun sayi wa'azin, magana ya kare. Wannan shine abin da muke isarwa malamai. Ba laifi ba ne a kyautata muku, amma kar ka bari ka dinga sai da wa'azinka, kar ka dinga sai da wa'azinka. Za a gayyace ka, an ce kawo akan nan ba, an tura miliyan 5 mai za ka zo ka yi wa'azi. Ina ka isa ka faɗa musu abin da suke aikatawa a garin? Yawa. Shi yasa Wallahi ni idan na je gari zan yi wa'azi, in kun bani maudu'i, in na je nakan tambaya me abin da ke damun ku a cikin garin, me ke damun ku a cikin anguwan, shi zan muku wa'azi akai. Ko ka bani maudu'i aikin banza kai, zan iya canja maudu'in a wajen wa'azin, zan canja shi. Kai, akwai wa'azin da idan aka je, in ka dubi kawai zaman 'yan masallacin ko kai sallah tare da su, ka kalli yadda suke sallan su, jagwab suke, a make suke, to dole dole salon wa'azi ya canja, dole salon wa'azi ya canja, dole salon wa'azi ya canja. Ina Dutse lokacin ina sabis, akwai makaranta na FUD, akwai makaranta kai ta model college, model abun nan, model college da suka taba gayyata ta. Sun gayyace ni, suka ba da maudu'i akan cewa za a musu nasiha. Yan MSS ne na cikin makarantar. Da na je, na sauka a mota kenan, sai na ga wani abu a cikin makarantar. Wallahi akan abin da yi nasiha, amma su ba su sani ba, su ba su sani ba. Yawa, akan abin da yi nasiha. To haka ne shi ɗalibin ilimi ko malami mai wa'azi yana magance al'amuran al'umma ne don a gyaru, ba wai yana ɗaukan kasuwanci ba ne a matsayin wa'azinsa kasuwanci ba ne, ba wai yana yin wa'azi ba ne don ya samu jari ba. Sai an gayyace ki Abuja, a ina ganin kafin ki dawo ma kin samu jari ai. Kar ki bari ki fita a cikin Abuja sai kin samu kuɗin gida naki na kanki, barin gaya miki. Haka fa suke tattauna tsakaninsu mata masu wa'azi. An gayyace ta Kaduna, ba za ta bar Kaduna ba sai ta samu kuɗin mota. An gayyace ta Abuja, ba za ta bar Abuja ba sai ta samu kuɗin gida nata na kanta. Miji ba zai zo yana mata walakanci ba, wai malama ne a hakan fa. Tana neman kuɗin gida saboda tana gudun walakancin miji, walakancin kishiya. Ita ba za ta zauna da kishiya ba, tana malama. Ta samu kuɗi, gwamna kaza ya bata kuɗi ta sayi gida, kwamishina kaza ya bata kuɗi ta sayi gida saboda ta yi walima a mene, a auren yarsa ko a auren kanwansa, an bata kuɗi ta sayi gida. Saboda haka da ta guje wa gidanta don gudun mene, wulakancin kishiya. Kuma hakan wai ita malama ce. Saboda haka akwati ɗaya na fasa a fa kiyaya, a kiyaya. Muna da abun faɗa da yawa, muna da abun faɗa da yawa, muna da abun faɗa da yawa. Saboda haka irin waɗannan wa'azuzzukan a daina sayan wa'azinku. Ana muku wayo, ana sayan wa'azinku da sunan kuna zuwa wa'azi. Kuma wannan wa'azin matan bid'a ne, bai da asali a addini. Yawa, bai da asali. Yawa, kawai yan boko ana fakewa da wannan ne ana cutan ku. Malamai yan sari, ulama'u capacity, suna karɓar kuɗin ku sanadin wannan. Waya da yi waliman mata, ya zo malami ya zo ya ce maka waliman maza, ka shirya waje, ka kama event, ka kashe miliyan 5, ka tura masa miliyan 2. Wata mata sake zagayawa waliman mata ta wajen wa? Ta wajen uwar amarya. Ita ma an kama event, an tura mata miliyan 2, an gayyace ta. Ta samu kuɗi, ta samu hanyar shiga, ta samu kasuwanci, ita ta samu sana'a. Ya talaɓaɓa kuma ta nemi mene, ba da gyaran amarya, gyaran jikin amarya ita za ta yi. A bata kwangilan gyaran jikin amarya, ta haɗa mata magani, ta haɗa mata maganin infection, ta haɗa mata kaza, ta gyara ta, ta mata golden wash, ta mata wane ne, nan ma ta sake karɓan wani kuɗin. Kasuwanci ya buɗu. To addini idan ya koma hannun 'yan sari, an shiga uku. To saboda haka mu saƙonmu kenan, a tsaya a yi addini yadda ya kamata. Yawa, a tsaya a yi addini yadda ya kamata. In za ku gane gaskiya, ku gane gaskiya kawai. Wa qulil haqqu min rabbikum, gaskiya ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya kafirce, ya rage nashi. Amma dai mu dan ragowar numfashin da Allah madaukakin sarki ya sare mana, wallahi sai mun isar da saƙon gwargwadon abin da za mu iya. Alaikum salam. Gwargwadon abin da za mu iya, wallahi sai mun isar. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu. Yawa, mai neman gaskiya Allah ya fahimtar da shi, wanda baya nema kuma Allah madaukakin sarki ya mana maganin sa. Wa'annan malamai da suka mai da addini a matsayin kasuwanci a wajensu, in da su gane Allah ya sa su gane, in ba da su fahimta ba Allah ya mana maganin su. Yawa, ke kuma idan sako ya kai miki, malamar Bauchi, malamar tatsuniya, ki gyara, ki gyara wa'azinki. Idan ba haka ba, Duk hanyar da ya dace wanda shari'a ta aminta da shi domin a kintsa ki baki gurɓata tarbiyyar ƴaƴanmu ba da suke secondary, junior secondary school, da suke islamiyu, makarantun hadda ba, wallahi tallahi za mu bi. Za mu bi wallahi. In kin ki ɗaukan wa'azi, za mu bi ta fuskan hukuma. Wannan shine saƙon kawai ki ji. Ba za mu bari wannan batsalan ana gurɓata mana tarbiyyar ƴaƴanmu da suke islamiyya ba, ba zai yiwu ba. Yawa, wannan salon wa'azin babu wani magabaci, ba wata magabaciya da take irin wannan wa'azin, babu shi. Yawa, wa'azin koyar da zina, wa'azin labarin maɗugo, wa'azin labarin luwaɗi, wa'azin labarin yara ƙanana an yi luwaɗi da su. A'a. Yawa, a'a. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yawa, sai na ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka malam, wannan wa'azin abin da ya shafi waliman mata bai da asali. Bai da asali. Waliman mata bid'a ne. Manzo Allah ya karantar da mu waliman maza ne. Aulim walau bishatin, manzo Allah ya ce. Yawa, kuma akan waliman maza ya ce wa iza da'aka fa ajibhu. Idan aka kira ka, wa iza da'aka fa ajibhu. In an kira ka, ka amsa. Idan mutum ya kira ka zuwa ga walima, to ka amsa masa. Wannan babu laifi akai. Amma ba inda aka ce walima mace ta gayyace ka wajen walima, babu shi. Wannan ba tsarin addinin mu ba ne ba. Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma inda billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai.